من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيئنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau ranar Juma'a wanda yake 6 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, ya daidai da 20 ga watan Oktoba, watan 10, miladiya 2023. A nan cibiyar mu'assasar Sheikh Muhammadu Sodangi, wato Islamic Center da ke Ƙofar Mani Gusau, mun shirya muhadara mai take jawo hankalin al'ummar musulmi game da sanin wajabcin biyayya da ɗa'a da girmamawa ga jagororin al'ummar musulmi, wato su ne shugabanni da kuma malamai. A mu'assasar Sheikh Muhammadu Sodangi ta ga wajabcin yin wannan muhadara da nasiha da jan hankali zuwa ga al'ummar musulmi, lura da abubuwan da suka faru a wannan mako a jihar Zamfara, wanda ya jawo takaddama da kacce nace tsakanin wato ɓangaren gwamnati da ɓangaren malamai, wanda ya sanadiyar shigowar wasu 'yan jarida da 'yan siyasa waɗanda kowane yana goyon bayan wani sashi. To, Allah Maɗaukin Sarki ya wajabta ma kowane malami na addinin Musulunci cewa duk abin da ya bayyana gare shi wanda ya san gaskiya, to ya hito da shi al'umma su sani, kai ya ɓoye shi. Allah ya ce: "Wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinannahu lin-nasi wa la taktumunahu." Ka ambaci lokacin da Allah ya riƙe alƙawari ga waɗanda ya ba ilimin littafi, ya ce lalle ku bayyana shi ga mutane, kar ku ɓoye shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man katama ilman nafi'an uljima bil lijami min nar yawmil qiyama." Duk wanda ya ɓoye ilimi mai unhwani, za a sami lizamin wuta ran tashin kiyama. Wayannan dalilai su suka ja hankalin mu'assasa na cewa dole ne mu zo a yi wani bayanin da zai wato ja hankalin mutane da aza su ga hanya don walwala wannan matsala da ta taso, domin wato duk abin da an kame zuwa ga Allah da manzo Allah, to za a gane makoma ta yi. To wannan shine takin wannan wato muhadara, wato jan hankalin al'ummar musulmi game da sanin wajabcin biyayya da girmamawa da yin da'a ga jagororin al'ummar musulmi, su ne shugabanni da kuma malamai. Alhamdulillahi kathira kama an'ama kathira, wa sallallahu ala rasulihi Muhammadin alladhi arsalahu ila al-jinni wal insi shahidan wa mubashiran wa nazira. Godiya ta tabbata ga Allah mai yawa, kamar yadda Allah ya yi ni'ima mai yawa. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Muhammad manzon Allah, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi zuwa ga aljanu da mutane, yana matsayin mai shaidu, mai yin bushara ga wanda ya bi shi zuwa aljanna, wa naziran, mai gargaɗi ga wanda ya ƙi shi zuwa ga wuta, wada'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Kuma manzon Allah An aiko shi yana kira zuwa ga Allah da izinin Allah, kuma shi manzo Allah hitila ce mai haskakawa zuwa ga hanyar aljanna. Wa ala alihi alladhina azhaba anhum rijsa wa taharahum tadhira. Wannan tsirar aminci su tabbata har zuwa ga ainihin iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'anda Allah ya gusar da dotti daga gare su, ya tsalkake su tsalkakewa. Wa ala jami'il mu'minina alladhina amara Allah nabiyahu an yubashshira bi anna lahum min Allah fallan kabira, har zuwa ga dukkan muminai wa'anda Allah madaukakin sarki ya yi ma manzon Allah umarni ya yi musu bishara cewa suna da falala mai girma a wurin Allah saboda sun bi manzon Allah. Amma ba'adu, bayan abin da ya gabata, ayyuhal mu'minuna ibadallah, ya ku muminai bayan Allah, ilamu, ku sani, annallaha, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda tsarki ya tabbatar mai, dama sultanuhu wa azama sha'anuhu, wanda girma ne ya dawoma kuma ainihin ƙarhin mulki ne ya dawama, na waha fi kitabihil aziz qimata wulatul umur, ya bayyana ya faɗakanta a cikin littafin shi mabuwayi ƙima da matsayi na shugabannin al'amurra, wa azima makanatihim, da kuma girman matsayinsu bainan nasu, tsakanin mutane. Wala yantazimu amral ummati illa bihim, al'amarin al'umma bai tsaruwa sai da su. Wahum suni al'umara wal ulama, shugabanni da kuma malamai. Qala ta'ala, madaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum. Ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah da kuma shugabannin al'amura daga cikin ku, wanda Allah ka zaɓo ya ba su jagorancin al'amarin jagorancin rayuwarku ta duniya da ta lahira. Wa qad waradat ahadisu fi sahihaini wa ashabi sunan allati ta'amura kulla muslimin bi da'ati li ulil amri min al-umara wal hukami wal ulama ar-rabbaniyin. Haƙiƙa hadisai da yawa sun zo daga cikin Bukhari da Muslim da littafan ma'abuta sunnoni, suna irin su Tirmizi da Abu Dawud da Baihaqi da Ibn Majah da Hakim da Bazzar, allati, wadda yake ta'amura tana ta'amuru, tana umurnin kullu muslimin, kowane musulmi, bi da'ati, da yin da'a, li ulil amri, ga ma'abuta al'amura, to jagorori, min al'umara'i, sarakuna ne, wa hukami, da shugabanni masu hukunci, wal ulama'i, da kuma malaman addinin musulunci, arrabbani na kuma malaman nan wanda su ne ke aza mutane ga hanyar Allah. Minha, daga cikin hadisan akwai ma rawahu al-Bukhari, hadisin da Bukhari ya ruwaito, Muslim da Muslim, an Abdullahi ibn Amr ibn As, daga Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu, Allah shi kara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kala ya ce: as-sam'u wa da'atu, saurare da kuma yin da'a, Allah mar'il muslim, wajibi ne ga kowane mutum musulmi, fi ma ahabba, cikin abin da yake so, wa kariha, ko wanda yake ƙi, ma lam yu'mar bi ma'asiyatin, muddin ba a mai umarni da sabon Allah ba. Fa iza umira bi ma'asiyatin, idan ai mai umarni ya sabi Allah, fala sam'a wala da'a, ba a ce saurara ba, ba a ce kuma ya biyayya ba. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun muwafaqa da ingancin sa. Wa an Ubada ibn Samiti, da an karbo daga Ubada dan Samit, kala ya ce: bayana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun yi mubaya'a ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ala sam'i wa ta'ati, bisa ga mu saurara ga shugabannin mu, mu yi da'a zuwa gare su, fi manshaɗina wa makarhina, ko muna jin daɗi abin da sun kai umarni, ko ba mu jin daɗi, ko muna so ko ba mu so, wa usrina wa yusrina, muna cikin sauƙi, tsanani ne ko muna cikin sauƙi, wa asratin alaina, ko da an gwada muna hihiko, an zaɓi wasu a kanmu, wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kuma manzo Allah ya yi mana umarni ga mubaya'a, sharɗin da mun kai min bai'a, kada mu yi jayayya da kowa ga shugabanci da matsayin da Allah ya bashi. Ƙala ya ce: illa an tara kufran bawahan, sai inda kun ga kafirci bayyane, alaikum fihi min Allah burhanun, wanda kuna da hujja ga Allah cewa abin da an kai muku umarni kafirci ne, wannan ka Allah ya hana muku yi biyayya ga wannan. Muttafaqun alaihi. Ayyuhal mu'minuna ibadallah, ya ku mu'mine bayan Allah, faqad dallat hadhihi al ahadisu wa ghayruha, lalle wa'annan hadisai da waninta sun shiryar, ala wujubi da'ati wulatil umuri, Bisa ga wajabcin yin da'a ga shugabannin al'amurra fil Islami, cikin musulunci, walakin sai dai bi quyudin shar'iyyatin, akwai ƙa'idodi na shari'a, kama ja a fi sahihaini, kamar yadda zo a cikin ingantaccen hadisai guda biyu, al-A'mashi, daga Amash radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda.
Amin.
Ƙala ya ce ba'asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki sariyatan, wani ayarin sahabbai zuwa yaƙi. Wasta'amala alaihim rajulan min al-ansari, ya shugabantar da wani mutum daga cikin mutanen Madina. Falamma kharaju wajada alaihim fi shay'in, yayin da sun ka hita zuwa wannan ainihin inda manzo Allah ya tura su yaƙi, sai mabiyan nan nashi, wato runduna ta yi ta ɓata mai rai. Ƙala sai ce, faƙala lahum, sai shi wannan jagoran ya ce ma mabiyan nashi: alaysa qad amarakum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an tudi'uni? Ashe ba manzon Allah haƙiƙa ya muku umarni ku yi min da'a ba? Ƙalu bala, suka ce a lalle haka ne, ya yi mana umarni mai ma da'a. Ƙala ya ce ijma'u li hadaban, ku zo ku tattaro man wato kiraruwan itatuwa. Da sun ka tara, sun da a binarin fa'adrama hafihi, sai ci a kawo mai wuta, ya kunna wuta cikin wannan kiraruwan itatuwa da aka tara. Bayan wuta ta kama, sun maƙala sai ce azamtu alaikum la tadkhulannaha, to na muku umarni ku haɗa cikin wutar ga, tunda dai manzo Allah ya ce ku min da'a. Ƙala sai shi sahabi mai riwaya ya ce fa hammal qaumu, cikin mutanen wasu suka yi yunƙuri an yadkhuluha, su shiga cikin wutar don biyayya ga umarnin da ya bayar, saboda manzo Allah ya ce a mai da'a. Qala lahum shabun minhum, sai ga wani matashi daga cikin su sai ya ce innama farartum ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minan nari, ku sani wa kun gudo ne daga shiga wuta, kuna cikin kahirci, kun ka zo kun ka musulunta wurin manzon Allah don ka ku shiga wuta. Fala ta'jalu, kar ku gaugauta shiga wutan nan, hatta talqaw rasulullahi, sai kun zo kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa in amarakum an tadkhuluha, in ya muku umarni ku shige ta, fadkhuluha, ku shige ta. Qala sai mai riwaya ya ce faraja'u, suka dawo ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa akhbaruhu, suka bashi labari. Fa qala lahum, sai manzon Allah ya ce musu law dakhaltumuha, da kun shiga wutan nan, ma kharajtum minha abadan, ba ku hita cikin ta har abada. Innama da'atu fil ma'rufi, ai yi ma shugabanni da'a da an ka ce ayi ga abin an alkhairi, ba a ce a musu da'a ga sharri ba. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Buhari da Muslim sun inganta shi. Wa akhraja Ibn Jarir bi isnadihi, Ibn Jarir ya hitar da hadisi da nashi isnadi, an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abi Hurairah Allah shi kara masa yadda, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa manzo Allah tsira da aminci Allah su ta gare shi, kala ya ce sayalikum ba'di wulatun fayalikumul barru bi birrihi wal fajiru bi fujurihi. Manzo Allah ya ce bayan na wuce za mu samu shugabanni su yi muku jagoranci bayan na wuce, wanda an na ƙwarai ya zo ya muku jagoranci da kirkin shi da mutuncin shi, wanda a fajiri kuma ya muku jagoranci da fajirci ne. Duk da haka dai da na ƙwaran da mugu, fasma'u lahum, ku saurara musu, wa adi'u, ku yi musu da'a fi kulli ma wafaqal haqqa, duk abin da sun ka zo da shi wanda ya muwafaqa da gaskiya. Wa sallu wara'ahum, ku yi sallah bayan su, kakku musu tawaye in suna limanci, ko kuma ku yi tawaye ga limamin da sun karɗa muku, ku yi da'a. Fa in ahsanu, in shugabanni sun kyautata gare ku kuma biya, falakum walahum, kun samu nasara, sun samu nasara. Wa in asa'u, in sun munana muku kuma, falakum wa alaihim, ku kun samu nasara, su kuma laihi na kansu. Mana in sun kyautata muku, ku kuma kun kai biyayya, kowa ya nasara. Idan sun ka munana muku, kun kai biyayya, ku kun kai nasara, su ba su yi nasara ba. Don haka wannan kun bai shahe ku ba, amma babu inda an ka ce ku musu tawaye. Ala ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mine ku saurara, ibadallah, ya ku bayin Allah, hazihi sunnatu nabiyikum, wannan ita ce sunnan annabinku sallallahu alaihi wasallam, allati alaiha sahabatu, wanda akan ta sahabbai suke, wattabi'una, da masu biyayya ga sahabbai, mabiya sahabbai, min salafil ummati wa khalafiha, tunda ga magabata da wannan sun ka jinkirta na al'umma musulmi, ahlus sunna wal jama'a, Wa'anda a bisa hanya ta tafarkin salafus salih. Fatamassaku biha, ku yi kamu da ita, kama amarakum, kamar yadda manzo Allah ya yi muku umarni, fi hadisihi, cikin hadisi ne, bi qaulihi, da ya ce: alaikum bi sunnati, na yi muku horo ku bi sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da kuma sunnan halifofi wa'anda a shirye yi, min ba'adi, wato bayan na wuce. Wannan shine wato hadisai suka shiryawa zuwa gare shi bisa ga tafarkin sunna. Yaqulu jalla zikruhu, Allah mai girmar ɗaukaka ya faɗi, ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, adi'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa adi'ur rasula, ku wa manzo Allah da'a, wala tubdilu a'malakum, kada ku yadda ku saba ku bata ayyukanku. Duk wanda ya aiki ba bisa da'a Allah da da'a manzo Allah ba, aiki ne ya ɓaci. Wa qala subhanahu, madaukin sarki ya ce: wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah kun shirya. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin, ba abin da ya wajaba ga manzo sai isar da sako bayyane. Wa qala jalla zikruhu, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ce: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, adi'u Allah wa adi'u rasula, kuwa Allah da'a, kuwa manzo Allah da'a, wa ulil amri minkum, da shugabannin al'amura daga cikin ku. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi jayayya cikin kowane abu ne, farudduhu ila Allah, ku mai da shi zuwa ga Allah, war rasuli, da manzo nai, in kuntum tu'minuna billahi, in dai kun kasance kun ba da gaskiya da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Zalika wa khairun, shi amahici, wa ahsanu tawila, kuma shine mahi kyawun fassara, kuma shi mahi kyawun makoma. Da wannan hujjojin ayoyi da hadisai za mu tabbatar da wajabcin biyayya ga shugabannin da Allah ba mulki. Sarakuna ne na musulunci, shugabanni ne wanda Allah ya ba mulki ta hanyar siyasa, ko shugabanni wanda Allah ya ba mulki ta hanyar soja, ko juyin mulki sun kai, inda su sun ka samu mulkin, to kuma su yi musu biyayya wajibi ne. Wannan shine ayoyi da hadisai suka kira mu akan shi. Wannan shine tafarkin Ahlus sunna. Ba a yi ma shugabanni tawaye, ba a kira ga mutane su fanɗare musu, ba a kira ga mutane su yi musu bore. Duk yadda suka yi ga abin da sun kai, in dai abin da ya shahi haƙƙin ku ne, ba kahirci sun ka muku umarni ba, to ku yi hankuri, ku yi da'a, ku yi biyayya. Allah zai ba ku lada. Su kuma in ma zunubi ne, can gare su yake, ba gare ku ba. Wannan shine tafarkin sunna, shine tafarkin magabata tun daga sahabbai da tabi'una da tabi'ut tabi'un, su Imam Malik, su Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Abin Ahmad dan Hanbali da wasunsu, da ashab da duk abuta hadisan nan, dukkan su babu wanda ya kawo babe guda na ai sarki tawaye, ko ai shugaba tawaye, ko a walakanta malami a tozarta shi, babu shi. Dukkan sun yarda da cewa malamai da shugabanni abu guda ne. Al'ulama wal umara kulluhum shay'un wahid. Dalili, asalin mulki da shugabanci ga malami ya taso. Annabi Adam alaihi salamu, da Allah madaukakin sarki ya ce: qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, an ba shi halifa ne don yana malami. Zama ne halifa tsakanin ne da mala'iku, aka yi jarabawa, ya hihita da ilimi, bai hihita da dukiya ba, bai hihita da mulki ba, ko wani ƙarfi ko wani abu, a'a, da ilimi dai Allah ya hihita shi. Da ko Allah ya bashi ilimi a kansu sun ka yadda, sai Allah ya bashi mulki bisa bayan ƙasa. Da haka tun daga Annabi Adam alaihi salam, dukkan shugabanni asali su ne malamai, su ne kuma sarakunan. Annabawa su Allah ya aiko ma wahayi, su adda ilimi, kuma su ka jagoranci. Har dukkan annabawan da suka gabata haka suke, halifofin Allah da bisa bayan ƙasa, har na ƙarshen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ko ce da gare shi ya ce: la nabiyya ba'di, babu annabi bayana, sai dai yalikum umara'un ba'adi wa yaksurun. Za a samu shugabanni halifofi su zo baya garan su, za su kasance su yi wannan ya wuce, wannan ya wuce, kuma su yawa. Wanda ya yi abin da Allah ya ce da manzon Allah, ku yi da'a gare don Allah da manzon Allah. Wanda ya saba ma abin da Allah ya ce, inda ya saba ma Allah, kar ku bi shi. Inda ya umarni daidai da umarnin Allah, ku yi da'a gare shi. Sannan duk abin da ya shafi haƙƙin ka kai personal, wani abu ne kaka so baka samu ba, ko wata musgunawa ce an kai ma, kakka yadda kai faɗa saboda ita. Ka yi magana don Allah da neman yadda Allah da dawowa ga sunnan manzo Allah. Kawa bayan Allah nasiha su yi abin an maslaha gare su. Idan mutum yanzu yana faɗa don abin da ya samu ko abin da ya rasa, to ya sa'a ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ko malami ne ya kauce ma sunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi da Allah madaukakin sarki ya ce: Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idza hum yaskhadun. Daga cikin mutanenka akwai munafikai wayanda a cikin sadakokin da kake rabawa na zakka suna zunɗinka. In ka ba su abin da sun kai da shi, su ce an yi adalci, an yi daidai, an yi gaskiya. Idan baka ba su ba, su ce an yi zalunci, ba a yi gaskiya ba. Wa'annan ba su ne an malaman Allah ba. Malamin Allah manufa ta Allah da manzon Allah, bai da buƙata ta kai nai sai ta al'umma. Domin mi? Buƙata ta Allah ka biyanta. Ba shugaban da kai ma arziki, ba shugaban da kai ma tsiya, ba shugaban da ka ɗaukaka ka, ba shugaban da ka kaskanta ka. Kai da Allah ba ilimi ya baka duk abin da ya komi duniya, don duk wanda ya mallaki abu duniya nan zai bari ne, amma kai ilimin ka da shi zaka ta Allah lahira gaban Allah. To babu darajar ta wannan. Don haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta a ɓangaren darajar shugabanni. Malamai su yi kira ga mabiyansu bisa ga sunna, kada su fanɗare, su kauce ma sunna, su ja mabiyansu zuwa ga yin tawaye ko bore ko tozartawa ga shugabanni. Wannan haramun ne, bid'a ce, ta sa'a ma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma su ɓangaren shugabanni su ko su lura da wani abu na nan, masu biyarsu kar su ɗauka ta dukkan masu biyarsu don Allah suka biyarsu. Akwai wanda ka biyarsu don duniya. In an yi mai daidai, ta yi daidai. In ba mai daidai ba, an yi sabo. Shi kai ne ɗaya sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mahi sharrin mutane azabarin tashin kiyama, daga cikinsu akwai namiji, rajulun baya imaman la yubayi'uhu illa lid-dunya. Mutumin da ya yi wa shugaba mubaya'a, bai mai mubaya'a ba sai don biɗar duniya kawai. In an ba shi duniya ya samu da ya kaso, ya yadda, an yi daidai. In ya rasa ta, an yi ɓanna, ba a yi daidai ba, an yi zalunci. To shugabanni su lura da waɗannan. In su ne ka zuga mutane suna gwanin cewa kare shugabanni suka yi, wallahi ba masoyin shugabanni ba ne. Maƙiyan shugabanni ne, maƙiyan al'umma, kansu ɗaya suka so. Duk shugaba ya lura da mutumin da zai zo baya gare shi ya hake da shi, yana la'antar wasu ko yana suka wasu ko yana tozarta wasu saboda shi. Wata rana in bai mai da kaso ba, zai hoke bayan wani kuma ya soke shi, ya mai ya walakanta shi. Wa'annan ba abun dogara ba ne. Don haka nan shugabanni su ne shugabannin al'umma, da malaman da sarakuna da attajirai da sauran al'umma. Kowa akwai matsayin da Allah bashi, akwai inda an ka ce jagoranci, ko kuma nauyin da Allah ya dora mai, kuma akwai haƙƙin Allah da tambaya ta yi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowane kuma ya kiwo ne, kuma kowane za a bashi, za a tambaye shi ga abin an ka bashi kiwo. Manzo Allah ya tun daga shugaba al-imamu, shugaba na gaba ɗai, mai kiwo ne, za a tambaye shi abin an ka bashi kiwo daidai faɗin ƙasa tai, daidai faɗin mulki ne. In ciyaman ne na ƙaramar hukuma, daidai faɗin ƙaramar hukuma tai da yawan mutane ne. In gwamna ne a jiha, daidai yawan jiha tai da al'ummar ta da faɗin jiha tai. In shugaban ƙasa ne, daidai faɗin ƙasa tai da iyakokinta da al'ummar a ciki. In magidanci ne, daidai iyali ne. In malami ne, daidai ɗalibai ne. In shugaban ma'aikata ne, daidai yawan ma'aikata ne. In kowane mutum akwai nauyin da Allah ɗora mai, kuma inda kowa zai tsaya ya tsare abin Allah ɗora mai, sai a zauna lahiya. To matsalar da muka samu mahi yawa, sai mutum abin ya bi abin Allah ɗora mai, ya tega wanda Allah bai ɗora mai ba. Man ishtagala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi. Duk wanda ya shagalta ga abin da bai gano shi ba, sai wanda ya gano shi ya kucce mai. Wannan shi abin da ya kamata mu fahimta a ɓangaren girmamawa da biyayya ga shugabanni wanda Allah ya ɗora da manzon Allah. Ba hadanci ba ne, ba tsoro ba ne, ba kwaɗai ba ne, ibada ce. Ahli wanda su ne ke sanar da mutane ma'anonin addini, wa yamurunahum, su yi musu umarni, bil ma'ruf, da alkhairi, wa yanhuhum, su hana su, an munkar, ga abin ki. Fa awjaba Allah subhanahu da'atahum, Allah ya wajabta ai musu da'a, ala ibadihi, bisa ga bayi nai. Wato nan wurin Allah madaukakin sarki ya dora ma shugabanni masu mulki tsare abubuwa guda shidda da Allah ya wajabta ga kowane shugaba ya tsare su. Na farko, ya tsare addinin mutane ta hanyar karantarwa da wa'azi da ilmantarwa da hana abin da zai bata addinin. Wannan aikin malamai ne. To in shugaba malami ne, zai yi wa'azi, ya karanta, ya ilmantar. In ma ba malami ba ne, ɗalibi ne, malamai su wakilce shi ga wannan aiki ko su haɗa abin gwiwa da shi ai wannan aiki, duk cikin aikin Allah ɗora mai ne. Wannan na biyu, a tsare ainihin jinin mutane, kar a kashe kowa, shi ma sai ta hanyar ɗaukan makamai da ɗaukar jami'an tsaro a tsare lahiya da rayuwar mutane. Wannan aikin gwamnati ne, hukuma ta yi wannan aiki. Sannan kuma malamai su yi wa'azi, su karantar, sai dan laihuka sun karanta.
Ya zama masu irin wannan ta'addanci sun karanta cikin mutane sanadiyar tarbiyya da ilmantarwa da malamai sun kai. Wannan kenan. Na uku, a tsare ainihin dukiyar mutane ta hanyar ba a sata, ba a fashi da makami, ba a ƙwace. Shi ma shugabanni za su yi tsaye, duk wanda ya aka kama da laihi a hukunta shi, a yi mai abin Allah ya ce. Sannan malamai su yi wa'azi da karantarwa da gwadin haramcin sata da ƙwace, wanda masu wa'azi za su sa mutane da yawa su yi imani, su bi wanga laihukan don Allah, ba don tsoron gwamnati ba. Sai kuma masu laihi su karanta, waɗanda gwamnati za ta shawo kansu in ba su yi don Allah ba, su yi don ƙarfin mulki. Sai a tsare ainihin wato mutuncin mutane, zuri'an mutane, ta hanyar ba a yin aure tsakanin namiji da mace sai wali ya bayar, sai an biya sadaki, sai an shaida, sai an san nasaba, don in ta haihu a gane ɗiyan wani ne. In ba haka ba, za a koma kamar dabbobi, don namiji tare mace sun ka zauna sun ka haihuwa, ba a gane zuri'ar wani. Wannan wajibi ne hukuma ta yi wannan tsarewa. Sannan na gaba shi kuma a tsare mutuncin mutane. Duk wanda ya wa wani ƙazahi ya ɓata mai suna ba da haƙƙi ne ba, wajibi ne hukuma ta ɗauki nauyi a hukunta shi kotu, a mai bulalolin ƙazahi don gobe kan wani ya koma. Sannan daga nan sai a tsare wato ainihin wato dukkan abin da Allah ya ce a tsare, umuman wa khususan, abin nan gaba ɗaya ga ƙasa da kuma kowane mutum ga kai ne shi kaɗai. To wannan aikin da Allah ya ɗora ma gwamnati kowace ce ba ta iya ne sai tare da malamai. Duk malaman su ne ke jagorancin hukuma game da wa'azi da wayar da kan mutane da tsoratar da su da musu bishara, sai ya zan an samu kaso mai yawa cikin mutane sun shirya ba don ƙarfin makami ba. ‘Yan kaɗan da sun ka rage sai ya kasance su ko an magance su ta hanyar ƙarfin makami. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Walaqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'un lin-nasi." Allah ya ce, haƙiƙa mun aiko manzanninmu wato da hujjoji da littattafai, mun ka sauka musu dalilai za su ja hankalin mutane su yi musu wa'azi su gyara halayensu. Wanda ya ƙiya kuma mun saukar da ƙarhe, mun ba masu mulki dama su yi unhwani da makami su bi da wanda ya ƙi bi don Allah, ya ƙi bi don hujjojin da manzon Allah zo da su. Kun ga wannan aiki dole bai yiwuwa sai an samu haɗin kai tsakanin sarakuna, shugabannin mulki da kuma malaman addinin musulunci. Samun haɗin kansu shi ya zama al'umma lahiya, samun ɓaraka tsakaninsu halaka ce ga al'umma. Don haka wannan wajibi ne a yi kira, kowa ya san matsayi ne, kuma kowa ya san bai sai da wani, kuma kowa ya san muhimmancin wani. Wanda ya kamata mu fahimci haka. Don haka kenan nan wurin fa aujaba Allah subhanahu wa ta'ala da'atahum, su ma Allah ya wajabta a musu da'a, wato ala ibadihi, bisa ga bayi nai. Wa an ibn al-Aswad, an karɓo ga Abdullah daga Ibn al-Aswad, qala ce laysa shay'un, babu wani abu a'azzu min al-ilmi, wanda ya ilmi daraja da girma. Wa zalika, ya ce domin mi, annal muluka hukkamun ala nas, masu sarauta da shugabanci su ka wa mutane mulki, suna hukunci bisa ga mutane. Wal ulama hukkamun alal muluki, su kuma malamai za su yi mulki ko su yi hukunci ga sarakuna ko shugabanni. Ma'ana shugaba zai ba da umarni ya ce a bar kaza, a yi kaza, amma ina ya samu umarnin nan? Ga malamai. Tun yana yaro an sa shi makaranta, an karanta da shi rubutu da karatu, ya sauke Alƙur'ani mai girma, ya san littafan shari'a, har da ba Allah ba shugabanci. Duk umarnin da zai bayarwa na ce a bar kaza ko ai kaza bisa shari'a musulunci, ga wa ji shi? Ga malamai. Kenan su malamai su sun ka mai da wannan shugaba malami, kuma su ka mulki ne domin su ka direction ne zuwa ga alhairi ya aikata, sharri kuma ya kauce. Shi ko matsayi ne Allah ya bashi mulki ga mutane, ya wa mutane umarni da umarnin Allah da manzon Allah wanda ya samu daga malamai. Ka kenan in shugabanni sun ka tsaya bisa matsayin da Allah ya ba su, sun ka ba malamai matsayin da Allah ya ba su, ba wanda adda riba irin shugabannin. Domin an rage musu aiki. Su kuma malamai idan sun ka hito da matsayin shugabanni ga mutane, sun gwada musu kimar biyayya da da'a zuwa ga mutane, zuwa ga shugabanni, wajibi ce Allah da manzo Allah sun kai umarni. Su ma su abin da malamai sun huta, domin mi? Matsayin su zai hito kamar da matsayin shugabanni ya hito. To ta wannan za a yi tabadul, shugabanni su ba malamai kimar da Allah ya ba su, su gwada mutane daraja da martabar su, su kuma malamai su gwada ma shugabanni kima da matsayin da Allah ya ba su da martabar su, sai a zanna lafiya gaba ɗai, ba da za a yi a samu baraka. Shi yasa wani malami yake cewa bunal umuri bi ahli dini tansalihu, fa in tawallaw fa bil ashrari tanqadu, la yuslihu an-nasu fawla la sarata lahum wa la sarata idza juhaluhum sadu.
Yace ana gina al'amarin mulki da daula da jagoranci da ma'abuta addini, ma'abuta ilimi. Dole shugaba ya kewaye kanshi da su. Fa in tawallau, in sun ka jaye ko kuma ya kore su ga jiki ne, fa bil ashrari tanqadu, sai ashraru nasu su kewaye shi, jahilai, marasa ilimi, yan kwadai, yan hada, yan shamiya, sai shiga halaka, ƙarshe ba a yi aƙiba mai kyau ba. Don haka ce la yasluhu nasu fawla la salata lahum, babu al'ummar da ka zama sun gyaru suna wace babu shugabanci da tsari irin na addinin musulunci. Yace wala sarata, ba ko shugabanni, idza juhaluhum sadu, in an jagoranci mutane da jahilai ko kuma jahilai suka jagorori, suka jagoranci. Don haka nan wajabci, wajibi ga shugabanni su kimanta malamai, su gwada musu kima su, darajar su, su jawo su kusa gare su. Su kuma malamai su kusanci shugabanni da niyyar maslaha al'umma, maslaha addini, ci gaban ƙasa, don al'umma kowa ya samu hita. Wannan sai Allah kare daraja da mutuncin ƙasa da al'ummar ta baki ɗai. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu yake cewa: wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa khulafa'uhu ar-rashidun yasusuna an-nasa fi dinihim. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da halifofi nai shiryayi suka jagorancin mutane a cikin addinin su, wa duniyahum, da kuma duniyar su. Wato annabin da Allah ya aiko shi a sarki, shi a alƙali, shi a shugaban ƙasa, shi a ainihin wato limamin sallah, shi a kowane matsayi. Daga baya ne sai a naɗa wasu su wakilci ɓangarora, nan a naɗa alƙali daban, nan liman daban, nan gwamna wuri kaza, don a rage masu shugaba aiki. Amma asali duk aikin shugaba ne gaba ɗai, tunda da ilimi Allah aiko shi, littafi Allah ba shi, da wannan zai jagorancin duniya da kuma lahira. In Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yace: summa ba'da zalika, sannan bayan tahiya ta tahiya, tafarraqatul umuru, al'amura sun kararraba, fasara umara al harbi yasusuna nasa fi amri din duniya wa din zahir. Sai wanda ka jagorancin komandodin sojoji, masu jagoranci ɓangaren mulki da ƙarfin makami, suna jagoranci al'umma a al'amarin duniya da kuma addini wanda a zahiri, irin a tsaye da sallah, a yi zakka, a yi hajji, a ba da, a yi azumi. Wannan amma ilimi mai zurhi, hukunci hukuncin da ka iya sabka da matsalolin da ka iya tuzguwa a musu matsayi, dole sai an kuma ga malamai masu ilimi mai zurhi. Wa shuyuhul ilmi, malaman ilimi, yasusunan nasa, suna jagorancin mutane, fi ma yarji'u ilaihim, ga abin da ke dawowa zuwa gare su, minal ilmi, na ilimi, wa dini, da addini. Kun ga nan kalmar ga ta yasusunan nasa, magana ta siyasa ce. Don haka in ka ji mutum na haɗin malamai ba su shiga siyasa, to siyasa ka haye ka nufi. Amma siyasa in dai musulmi ka yinta, kun musulmi aka jagorancinta, wajibin malamai ne su yi tsumu tsam tsam abin nan, su yi tsundum cikinta, su jagoranci mutane da shugabanni ga maslaha ta addini ta lahira. Amma in ka ji jahili ya ce ai malamai ba su shiga cikin siyasa, to yana nufin siyasa kahirai irce ya kai. Amma in siyasa musulunci ya kai, to wasu musuluncin ga malamai. Don haka wannan ba a kula da su. Allah shirya da su su gane.
Amin, amin.
An gane ko? Don haka sai ce wa ha'ula'i, kun ga waɗanga malaman, ulul amri ne, su ma ma'abuta al'amari ne. Wa tajibu da'atuhum, kuma wajibi ne a yi musu da'a, fi ma ya'muruna, abin da suka ba da umarni, bihi, da shi, min da'atillahi, daga da'a Allah, wa rasulihi, da manzon Allah. Don su ne hum ulu amriha, su ne ulul amri ga addini. Don da Allah ya ce ulul amri minkum, to kowane mutum matsayi ne. In mulki ne, ga shugaba nan, ga ƙasa akwai shugaba president, ga jiha akwai gwamna, ga local government akwai chairman, ga emir akwai emir. Amma in magana ce ta ilimin addini, mi Allah ya ce, mi manzo Allah ya ce, mi a halal, mi a haram, mi a makaruhi, mi a shirka, mi a bid'a, mi a sunna, mi a shubha, mi a wannan, dole sai malaman da sun ka fahimci wannan su za su tsaya su yi hukunci ga wannan. Su kuma nan su a ulul amri. Duk da shugabannin za su saurare su, su ji abin an ka ce, su ku sa ƙarfin mulki su aiwatar. Wato babban muhimmin abin da ya kamata kowane malami ya sani, muhimmancin shugaba ya fahimci addini, ka jawo shi ya dawo tare da kai, ya yi wa'azinka da karanta ka tasiri. Domin za ka shekara 40 ko 50 kana wa'azi, kana tafsiri, amma ka iya kawar da ɓanna guda shiyar ku. Kana kallon gidan karuwai ba ka iya kawar da shi. Kana kallon gidan giya ba ka iya ture shi. Kana ganin silma ba ka iya ruhe ta. Kana ganin coci, komai ake na bala'i kana kallo, ba ka iya Magance shi. Amma in shugaba fahimci addini, sai sa ƙarfin mulki duk ya magance su. An fahimci wanga?
Gaskiya ne.
To kenan dole ne duk mai son ya nasara, inda don Allah ya kawo da karantarwa, bai fata ya samu baraka tsakanin shi da shugaban da ka mulki. Domin mi? Wa'azinka bai tasiri a aikata shi ta ɗabiƙan sai in hukuma ta shigo ciki ta ƙarfafa. Ya kaka faɗa mutane, mai imani yayi, wanda bai imani aje. Amma shi shugaba fa, ƙarfin mulki zai sa kuma dole a bari. Shi yasa Sayyidina Usman dan Affan, Amirul Mu'minin, sanin muhimmanci haka ya ce: "Inna Allah yaza'u bis sultan ma lam yaza'u bil Qur'an." Allah na amfani da shugaba ya kawar da wata ɓanna wadda an daɗe ana karanta Alƙur'ani an ƙi bari. To sanin wannan ya kamata su ma malamai su san muhimmancin samun haɗin kai tsakaninsu da shugabanni. Shi a nasarar su duniyar lahira. In dai manufa Allah akai, babu wanda kai sai da wani. Allah taimake mu.
Amin.
An gane ko? Ayyuhal muslimuna almuwahhidun, ya ku musulmi masu tauhidi wanda sun kai da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Laqad zakara Allah subhanahu wataala makanatal ulama'i wa darajatihim. Haƙiƙa Allah madaukakin sarki ya ambaci matsayin malamai da kuma darajar su fi kitabihil aziz, cikin littafin shi mabuwayi. Qala Allah tabaraka wataala, madaukakin sarki Allah ya faɗi ya ce: "Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah na ɗaukaka masu imani daga cikinku bisa ga kafirai, sannan ya ɗaukaka masu ilimi cikin muminai da darajoji masu yawa. Muminai gaba ɗaya sun yi kafirai. Allah ya ce: "Afa naj'alul muslimina kal mujrimina ma lakum kayfa tahkumun." Ba da za a yi musulmi su zan daidai da kafirai. Allah ya ɗaukaka musulmi muminai akan kafirai gaba ɗaya. To kuma cikin muminan wayan Allah ba ilimin sanin Qur'ani da hadisi da littattafan shari'a, su kuma sun yi sauran muminai daraja. To a irin wannan kuma akwai in adda wahamu cikin malaman addini da wanda adda ilimin zamani. Wato mai ilimin zamani in bai da ilimin addini, wani zai ɗauka cewa ai shi ba jahili ba ne ga addini, ba a gwada mai komi. To wannan kuskure ne. Ka fahimci ilimin da Allah ya baka, to wanda bai baka ba je ka biɗe shi. Su kuma ɓangaren malaman addini, wannan ganin tun da ya san Qur'ani da hadisi da littafin shari'a ya yi kowa ilimi, kuma duk mai wani ilimi wanda ba shi ba, ba malami ba ne, ba masani ba ne, shi ma kuskure ne. Domin mi? Duk ilimomin gaba ɗaya Allah madaukakin sarki ya saukar da su cikin Qur'ani. Duk ilimomin gaba ɗaya Allah ya yi ma annabawa wahayin su. Allah madaukakin sarki ya yi wahayi ga Annabi Adam, ya sanar da shi dukkan sana'o'i. Wa allama Adama asma'a kullaha. Tun daga bakin harkar ilimin ibada, harkar kiwon lahiya, harkar tattalin arziki, harkar zamantakewa, harkar tsaro, babu wani Annabi Adam alaihi salam Allah bai faɗa mai ba. Annabawa suka biyo baya cikin ɗayan Annabi Adam da jikoki, kowane da ilimin Allah ya keɓance shi. Akwai wanda Allah ya ba ilimin ɗinki, a ainihin a yi zare, a yi saƙa, a yi abawa, a yi saƙa, a hidda ƙwarya, a haɗa, a yi riga da sauransu, ka wasu irin su Annabi ainihin wato Idris. Akwai wanda Allah ba ilimin ƙira, a sarrafa ƙarhe, a yi makamai, a yi kayan aiki, kamar annabi Dawud alaihi salam. Akwai wanda Allah ba ilimin kiwo da noma, a sarrafa dabbobi, a bunƙasa su, su yawaita, a yi kiwon su, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗiyan shi. Ina so mutane tsakanin masana ilimin zamani mai zurhi da masana ilimin addinin musulunci mai zurhi a haɗa wannan gadar, a haɗe a zan abu guda. Malami masani ga ilimin addini yana buƙatuwa ga masanin ilimin zamani, masanin tattalin arziki ne, masanin harkar tsaro ne, masanin harkar kiwon lahiya ne, masanin harkar tattalin abin kasuwanci ne, ko wani abin engineering, malami na da buƙatar shi. Malami, littafin da ka karatu, engineering an kai wanda shi da maths da komi, an kai takardun, an ka rubuta littafin, an ka injinin ɗab'i aka karanta. Gidan da kake ciki ko halin da kake ciki ko masallacin da kake karatu, injiniyoyi sun kai design, an ka gina shi tun daga haɗa yashi da siminti, a yi bulo, a yi gini, a yi filista, a yi henti, har a kai ƙarshen ruhi, a yi fanka, a yi POP, a sa AC, a yi mi electronics, duk gaba ɗai duk masana ne daban-daban sun haɗu sun kai wannan. Abincin ma da kaka ci kullun, wasu ne suka haɗu aka ƙera kamfuna, aka gyara shinkafa ko masara ta koma tuwo ta hanyar haɗe-haɗen da an kai a cikin ma'aikatu daban-daban. Kila kayan ka kawo filan na abinci gaban ka, kila kamfani 10 ya sa hannu ciki. Wanga gishiri yayi, wanga magi yayi, wanga manja yayi, wanga ya man gyaɗa, wanga ya ainihin abin nan, me ake ce ma shinkafa inda ake abin ɗinta, a sussuke ta, abin an ko Da irin rice mill ɗin ga kowa da aikin da ya ga motoci sun ɗauko transport, wanga ɗan da ko ya ɗauka ya sauke, wanga ya sa cikin store, wanga ya sau, wanga ya kai, har a kawo cikin unguwarku ka auna a ta ma abinci ta ƙare nan ba, mata ka shiga cikin kitchen ta yi wanda irin ilimin ta da fasahar ta, ta haɗa ruwa, ta haɗa man gyaɗa, ta haɗa manja, ta haɗa kori, ta haɗa magi, ta haɗa mi, har ta yi ma miya wadda baka iya ta don kana karatu.
Fasaha.
To wannan ya kamata kowa a kimanta shi, kowa a san matsayin Allah ba shi. Shi ko wance yana da ilimin zamani, ko ya sani, to ga addini in bai sani, bai sani nan wurin jahili yake.
Ƙwarai ko.
Ya dawo karanci ilimi ga malaman addini, ko farfesa ne, ko dokta ne, ko injiniya ne, ko lawyer ne, ko san ne, in dai bai san ilimin addini ba, kai ya ɗauki ta ya san komi a alayan shi da ya sani. Kuma malaman addini sun san haka. To shi ko ya ikirari da nasu ilimin mana, ya zo ya yi karatun addini, gane musulunci, sai a zauna laya. Yadda malami ka zo asibiti ya miƙa kai ne sai likita ce kai adda jikinka, ka zo likita ce kana da kaza, ka ce to ba za ka yi. Ya rubuta magunguna, ce ka sha kaza, ka sha kaza, ka sha kaza, ba ka gaddama, duk layin shi ne. To kai ma likita in ba ka da ilimin addini, ka zo ka karance shi ga malaman addini, ba ka saba ce. Da Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ana nufin kowa adda ilimi, kowa adda fahimta, kowa adda wani bayani wanda shi ya san shi, in za a tambaya shi, za a tambaya ga wannan ɓangare. Shi bai shiga ga inda bai sani ba, kuma shi ko inda ya sani dole a bi shi nan wurin. To wannan ya cikin abin da kamata mu fahimta game da abin da ya shafi kimar ilimi. Duk gaba da ilimi daga Allah ne. Qul innamal ilmu indallah. Ka ce duk ilimi daga Allah yake. An gane ko? Allah ya ce ar-rahmanu allama al-qur'an, khalaqal insana, allamahu al-bayan. Allah shi saukar da alqur'ani, ya sanar da shi, ya halicci mutum, ya sanar da mutum bayani. Sannan allazi allama bil qalam, duk ilimin ga sai an rubuta, an karanta, aka gane shi. Ya nuna cewa ilimin nan gaba ɗaya na Allah ne. Ko wani ilimi mai amfani kuma Qur'ani ya umarni a biɗe shi. Allah ya ce wal fulki lati tajri fil bahari bima yanfa'un nas. Allah shi adda jirgin ruwa kawar duki yan ka ta nesa ko kawar gari, tana ta cikin teku, tana ɗauke da abin da ka amfanin mutane. To duk abin da ka amfanin mutane ta hanyar sutura ne, abinci ne, wurin zama ne, abun hawa ne, magani ne, ko mine ne, to Allah ya yarda a wannan ilimin. Kuma al'ummar musulmi kar su yi kwanci a tsere musu nan wurin. In an tsere musu sun zan baya. Allah shi da mu.
Amin.
To shine sai Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin wannan aya. Wa hadhihi al-ayatu, wannan aya tadullu ala anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki ta shirya cewa Allah madaukakin sarki rafa al-mu'minina, ya ɗaukaka mu'minai alaman siwahum, bisa ga wanda ba su ba, sun rafa ahlul ilmi, sannan ɗaukaka ma'abuta ilimi ala sa'iril mu'minina, bisa ga dukkan mu'minai. Wa qala jalla zikruhu, mai girma da ɗaukaka ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin wayanda ba su da ilimi suna daidai da wayanda adda ilimi? Masu ilimi suna daidai da marasa ilimi? Allah ya ce a'a, innama yatazakkaru ulul albab. Ba mai tunani ya gane cewa malamai sun yi wayanda ba su da ilimi, sai masu tunane, sai masu hankali, sai su gane haka nan. Wa qala jalla wa azza, Allah mai girma ɗaukaka ya ce innama yakhshallaha min ibadihi ulama, haƙiƙa waɗanda ke jin tsoron Allah daga bayan Allah su ne malamai. Wannan shine inna ma tufidul hasar, mana in an samu tsoron Allah gaba ɗaya cikin bayan Allah, in ana fiɗar su cikin masana Allah za a samu su. Ko da an samu cikin malamai wasu ba su ji tsoron Allah ba, to wannan ba nuna cewa kasawa ilimin bace, kasawa su ce su duk su ki aiki da ilimin da Allah ba su. Amma dai ana fiɗa masu tsoron Allah, za a same su ne cikin masana Allah. Duk wanda bai san Allah bai jin tsoron Allah. To shine wa qala subhanahu, mai tsarki tsarki abin Allah madauki sarki ya faɗa, summa awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sannan mun ka gadar da littahi ga bayan nan da namu da mun ka zaɓa. Kenan duk wanda Allah ba ilimin littahi ya sanar da shi, to Allah madauki sarki ya zaɓe shi. Kowa Allah ba alqur'ani, to Allah ya bashi ɗaukakar da babu irinta. Don haka wannan nasi ya ce man utiyal qur'ana fara'a anna ahadan utiya min ad-dunya khairan minhu qad azzama sigira sigarar azima. Duk wanda Allah ya ba qur'ani, ya zo ya ga cewa akwai wanda Allah ya ba wata baiwa da ta hita shi, to wannan mutum ya kaskanta babban abu, shine ilimin qur'ani, ya girma wani abu banza, shine duniya. Allah shaidda mu.
Amin.
Wa min al-ahadisi, daga cikin hadisai Allah ta dullu wanda ke shirewa alama kantil ulama, bisa ga matsayin malamai, ma kharjahu Ahmad wa Muslim, abin da Ahmad dan Hanbali da Muslim dan Hajjaj suka fitar daga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, qala ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Hakika na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya kulu, yana cewa: inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi qauman wa yal'u bihi akharin. Hakika Allah yana ɗaukaka wasu mutane da wannan ilimin littafin Alqur'ani, kuma yana ƙasƙantar da wasu da shi. Ma'ana mutum ba kowa ba, ɗan kowa, bai gadi komi ba, Allah ya takkai da shi, ya bashi ilimin Alqur'ani, ya ɗaukaka bisa ga kowa. Wannan aiki ne na Allah. Wanda mai daraja ko mai asali ko mai mi, shi kuma in bai san ilimin Qur'anin ba, ya zo ya kaskante kuma baya. Wannan kuma aiki ne na Allah. Da haka wannan yana cikin abin da ya kamata wanda duk Allah ba ilimin Qur'ani, ya ba shi ilimin sunna, ya ba shi ilimin shari'a, ya girmama kai ne, ba wai ya girman kai ba. Abin da a girmama kai, kai ya yadda walakanta kai ne don duniya, kai ya yadda walakanta kai ne ƙarƙashin wani mai duniya, kuma kai walakanta kowa. Girmama kai ba girman kai ba ne. Walau anna ahlul ilmi sanuhum sanahum walau azzamuhu fin nufusil azama, walakin ahanuhu fahana badannasu muhayyahu bil adama hatta tahajjama. Malam mai littafin rubuta ahlul ilmi ya ce walau anna ahlul ilmi sanuhum sanahum, da masu ilimi za su kiyaye ilimin, su tsaya bisa matsayi nai, sanahum, shi ilimi zai kiyaye su, domin wallahi dole a bide su. Walau azzamuhu, da sun girmama ilimi, fin nufus, cikin zukatan mutane, la'azzama, da ilimi ya girma ga zukatan kowa. Idan suna hulɗa da mai kuɗi, ba kuɗi ne suka so ba, suna su karanta da shi addini ya gane. Suna hulɗa da mai mulki, ba mukami suka biɗa ba, suna su mai mulki ya aiki da addini, ya saukar da nauyin da Allah ɗora mai. To wallahi dole ya yi daraja ga kowa, wannan wajibi ne. An gane ko? Yace wannan wa akhraja al-Bukhari an Usman bin Affan radiyallahu an. Imam al-Bukhari ya hitar da hadisi daga Usman dan Affan, Allah ya kara masa yadda, kala ya ce: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce mahihicinku wanda ya nemi ilimin Alqur'ani bayan san shi, kuma ya sanar da shi ga wasu. Wa akhraja al-Bukhari an Muawiyah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Kuma ainihin Bukhari ya hitar da hadisi daga Muawiya dan Abi Sufyan, Amirul Mu'minin, Allah ya kara masa yadda, yace haƙiƙa manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce wato man yuridillahu bihi khairan, duk wanda Allah ka nuhin alkhairi gare shi, yufaqihu fid din, yana fahimtar da shi addini. Ayyuhal mu'minuna ibadallah, ya ku mu'mine bayan Allah, idza atabarna, in man lura da malamuna hazihi ayat, abin da waɗanda ayoyi sun kunsa, alkarima masu girma, wal ahadith sahiha, da wannan hadisai ingantattu, na alamu yaqinan, za mu sani kuma ilimin yaqinan, ilimi tabbatacce wanda babu shubha, babu shakka, annahu wajibun ala kulli muslimin, cewa wajibi ne bisa kowane musulmi an yi husnul adab al ulama'i, ya kyautata ladabi da mutunci da mu'amala mai kyau tsakanin shi da malamai arrabbaniyina, waɗanda ke shiryar da mutane ga hanyar Allah, allazina hum wasidatun bainan nabiyyi wa atba'ihi, malaman nan su ne wasiɗa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyanai, fi tabligir risala, cikin ida manzancin ga, bi qaulihi sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah da ya ce: ballighu anni walau aya, ku isan man da sako ko da na aya guda kun ka sani. Kun ga nan wurin manzo Allah, Allah ya aiko shi, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma balagta risalata. Ya kai wannan annabi, ya kai wannan manzo, ka isar da saƙon da an ka saukan ma daga Allah mahaliccinka. In ba kai ba ko kan rage, baka yi da manzanci ba. To manzo Allah ya yi da manzanci, ballagar risala wa addal amana wa jahada fillahi haqqa jihadi hatta atahu laqin, sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya isar da manzanci, ya riƙe amana da an gaba shi, kuma ya isar da ita ga al'umma. Ya yi jihadi cikin ɗaukar kalmar Allah har Allah ya karɓe shi zuwa ga rahama Allah, sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma kafin ya bar duniya ya ce masa habbai, al'umma musulmi kuma gaba ɗaya: balligu anni walau aya, ko da aya ɗaya kun ka sani, ku isar da ita zuwa ga wani wanda bai sani ba. Da ya yi da saƙo, ya yi hajjul wada, na hajjin bankwana, ya yi huɗu babban kwana, ya ce: ala hal ballag, ala hal ballagtu, ala hal ballagtu, na isar, na isar so uku. Ya ce: Allahumma shahad, ya daga ya tsare sama, Allah ka shaida, Allah ka shaida, Allah ka shaida. Sannan dibi sahabbai ne, ya ce: liyabluga shahidu minkum al-ga'ib, wanda ya halarto ni ya isar da saƙon ga wanda bai zo ba, wanda bai zo na aikin hajjin ba, ko kuma wanda bai zo duniya ba lokacin. Ya ce falarubba maballagin aw amin sami'in, da yawa wanda za a isar ma saƙo ya kiyaye ya haddace shi fiye da wanda ya san mai da shi.
Wannan daga nan ne ya ce ballighu anni walau aya. Duk wani Allah ya ba matsayi na sanin Qur'ani da sanin sunnan manzon Allah da littafan shari'a musulunci, Allah ya ba shi matsayi gaba ɗaya. Ku dubi ƙasashen duniya da yawa da aka kauce ma sunnan manzon Allah, irin su ainihin wato ƙasar abin gatan Somalia da irin su Yaman, hitinoyin da ake ciki saboda an kauce ma sunna, an yi tawaye ga shugabanni, ga bala'i har yanzu bai kare ba. Ga Iraq, ga ainihin Libya nan har yanzu ta wace wajen kashi 5 ta koma, duk an kauce ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To al'umman musulmi, ahlus sunna, malamai gaba ɗai suna kyama, suna inkari, suna ainihin musu ga duk wanda zai jagoranci a walakanta shugaba ko a mai tawaye, domin mai tawaye zai jawo tashin hankali da hitina da zubar da jini da wacewa al'umma. Addinin ma da aka so a yi, in ba zaman lahiya, ba kwanci hankali, ba tsaro, ga tsoro, ba abinci, ba aminci, ko sallar ba ta yiwa, ko azumin ba yiwa, ba yin aikin haji, ba yin zakka, to ina mana addini kenan? To don haka wajibi ne al'umma su san matsayin shugabanci da ba shugabanni goyon baya ga duk abin da bai sa shari'a ba. Addini ne kaka yi, ba wani kaka washe kwadanci ba, Allah ne baka umarni in dai ka ahlus sunna ne. Sannan magana ta biyu, kare mutuncin malamai, a faɗi matsayinsu ga al'umma, shugabanni da talakawa, kowa ya ba su wannan matsayi da Allah ba su, shi ko wajibi ne. Dalili, in an wulakanta malamai, mutuncin su ya zube, an ka tozarta su, daga nan ba a koma an safata wasu, ba a karatu gare su, al'umma bayan lokaci sai su koma kahirai gaba ɗaya. Don haka kowane matsayi kusan shi, wanda duk ya ƙi shugaba ko ya mai tawaye, duniya ta yi ta lalace. Don shugaba inuwa Allah ne bisa bayan ƙasa, in kai ta cikin inuwa ta ka koma rana. Wanda bai walakanta malamai, ya tozarta su, ya walakanta su, ya tabbatar su, bai karatu gare su, bai tambaye su, bai mi, shi ko lahira ta ɓaci, don bai sanin addini zai mutu kahiri, ya ce lahira shiga wuta. To cikin su akwai wanda aka buƙata? Babu. Innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama. Lalle da malami da likita dukkan su ba su unhar da kai da komi in baka girmama su ba, ba ɗauki shawarar su ba. Fasbir li da'ika in jafauta dabibahu wa qana bi jahlika in jafauta mu'allima. Ka hankura da cutarka, ya haka ce likita ba kowa ba ne, magani ne bai da unhwani, jahili ne bai da fahimta, to kakka ta da ciwon kauri ne, ka hankura da ciwon ka ka mutu da shi. Haka kuma in ka ce malami ba kowa ba ne, ka tozarta shi, wa qana bi jahlika, za ka tsaya da jahilcin ka, kakka nemi ilimi, ka zanna ka mutu cikin jahilci, lahira ka shiga wuta. To kun ga kenan waɗanda biyu gaba ɗai wajibi ne a kula da su, kuma ba kowa haƙƙi ne. An fahimci ko? To a wannan ne wato za mu ga cewa dole ne mu yi ladabi da biyayya da mutuntawa ga ainihin malamai, don su ne wasiɗa tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummar musulmi wurin ida manzanci. Don manzon Allah ya ce ku isa min ko da aya ɗai. Alaina, wajibi ne gare mu, an nahfaza hurmatahum, mu kiyaye alhurmarsu, wa ma'rifatu qadrihim, mu san darajarsu, wa tanazzuhi an alwaqi'ati fihim, mu kame harshen mu daga musu giba da zagi da tozartawa da cin mutunci. Wannan ilimin wannan min maratibihim rafi'a, kada mu yadda mai uhani da wani matsayin mu, mu walakanta su ko mu tozarta su ko mu ainihin wato kaskanta su daga darajar da Allah ba su madaukakiya. Don haka Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ya faɗi cikin wasu waƙoƙi da yake cewa: mal fakhru illa li ahli ilmi, innahum alal huda liman istahada adillau, wa qadar kullu mri'in ma kana yuhsinuhu, wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u, fasbir bi ilmin ta'ish hayyan bihi abadan, fannasu mauta wan nasu mauta fa ahli ilmi ahya'u. Yace mal fakhru, babu wani girma, illa li ahli ilmi, sai ga masu ilimi, innahum, domin ce su Allah huda, suna bisa shari'a, adilla, kuma suna shiryawa, liman istahada, ga wanda ya nemi shari'a. Kaga wannan magana ahlul ilmi gaba ɗaya ce. Duk shugaban da zai shugabanci, ko da kansila zaka nema, sai ce na takardunka, ina kai karatu. Kaga ya shiga takara ne duniya ahlul ilmi ga wannan ɓangaren. In ai ga akwai matasa ko masu buƙata cikin ward su sun yi miliyan, amma suna so ba su da karatu. Cikin irin su ne da adda ilimi za a zaɓo wani. Kaga dole wannan matsayi ne Allah ya bashi. Haka nan an ce za a takara ciyaman ga jiha, ga local government, mutum miliyan suna so, amma duk wanda ka so an ce ina takardunka, ina kai karatu.
Ka karatun nan ya zama cancanta ta farko da ya samu na ya shiga tare da iri ne masu karatu a zaɓi guda cikinsu. Idan ga jiha ce za a takara, in mutum 100 ka so, sai an ce ina takardunku, ina kun kai karatu. Kaga cikin masu karatun za a zaɓowa, sannan cikin su a zaɓi guda ya zan gwamna. Haka shugaban ƙasa, haka shugaban ƙasa da gwamna da chairman, in za su naɗa mukamai na political appointees, kowane position za su naɗawa sai sun ce minista ne da a naɗawa, ambassador ne da a naɗawa, chairman na wani board ne, ko wani ainihin commissioner ne, ko wani SA ne, sai an ce ina takardu ne, me ya karanta, ina ya dace a kai shi. Don haka nan Sayyidina Ali ya dibi matsayin ilimi a matsayin duk kallo gaba ɗai, da ilimin addini musulunci da ilimin duniya, duk addini ne an kyautata niyya. Mutum na iya karatu medicine ya samu aljanna, wani ya haddace Qur'ani ya tai wuta. Duk wanda ya karanci medicine ko engineering ko law ko wani abu, ya kyautata niyya ya wa musulunci aiki, sai Allah ya bashi aljanna da wannan aikin da yi. Amma wanda ya karanci Qur'ani ko hadisai don alfahari ko don biɗar suna ko biɗar duniya ko biɗar girma da wannan abun, sai ya kare kuma ya tai bai aiki su kuma ya tai wuta. Wa aliman bi ilmihi lam ya'malan mu'azziban min qabli ubadil wasan. Wanda yayi ilimi na addini bai aiki da ilimin ba, lahira sai an fara mai azaba kai awa ma masu bauta ma gunki azaba. Don haka abin mal ilmu illa amal bihi, ba wani ilimi sai an yi aiki da shi. Ilimin zamani in an yi, in ba aiki da shi ba, ga takardu ga hannun mutane birjit, a ba su da ƙasa komi ba. Ilimin addinin musulunci in ba aiki da shi ba, ga masana cikin al'umma, amma ana nan cikin halin ƙaƙanikayi don ba ɗabbaka aikin ilimin nan bisa ga ainihin mu'amala ba. Allah shaida mu.
Amin.
Da haka yake cewa wa qadru kulli mar'in ma kana yuhsinuhu, duk darajar kowane mutum ta danganta da irin abin da ya iya kawowa na ci gaba a cikin al'umma. To su ko wal jahiluna, jahilai li ahli ilmi a'da'u, maƙiya ne ga masu ilimi na kowane zamani. Koyo shi jahilai nan masu biɗar samu kafa su ci mutuncin malamai. Dama abun na sha musu kai, kuma abin dole sha musu kai wallahi. Allah ya ba malamai ɗaukaka daraja mai yawa wadda su Allah ɗaya sai akata. To dole wannan nan cikin baƙin ciki da damuwa, ya za a yi su haka nan? To da ya samu ta kawa sai ya bayyana, sai ya bayyana hasada tai da baƙin ciki ne, kuma da shi zai mutuwa. Duk dalili ilimin nan dai Allah riga ba su, baka iya anshe shi. Ba da za ka yi. In ma kana da tsira da rabo, ka dawo ka bi su ka samu naka. In ba haka ba, ba ka iya anshe ilimin su, kuma jahilcin ka zaka damu da abinka, kuma ba ka iya dawowa da darajar su baya, don Allah kai su can. Don haka Sayyidina Ali ya riga ya yanke hukunci tun duniyar da ya ce fasfir bi ilmin, ka rabauta ilimi ta'ish hayyan bihi abadan, ka rayu da ilimi. Wannan risala ko wannan topic ko kuma wannan muhadara na rubuta ta ne a madadin mu'assasar Sheikh Muhammadu Sodangi Kofar Mani Gusau, don ba da tamu gudunmuwa ga walwala matsalolin da suka faru a cikin wannan mako, don kowa ya san matsayi ne, kuma a gano cewa tsakanin ɓangaren gwamnati da ɓangaren malamai kowa na da matsayin da ya kamata a mutunta shi. Sannan haɗuwar kansu shi a girman mu, shi a zaman mu lahiya, shi a ci gaban mu. Masu shiga tsakanin su to suna shiga ne don duniya su ba don lahira ba. Duk wanda zai koma ɓangaren malamai yana zuga su, yana gudun su yi ma shugabanni tawaye su fallasa su, ba don Allah ya kai ba, don shugaban nan ba su yi mai da ka so ba ne. Wallahi da ya samu da ka so gare su, ko nasiha kai mai kaushi sai ya ce kaji ko wai shugaba ya ce ba kaza, saboda ta mai daɗi. Ai malamin kiɗa na Ramma ya ya ce in ka ga bahade na zage-zage sarki bai dara mai ba, radda ya dara mai sai bugun gaba. In ka ji mutum ya koma gehe na ɓacin gwamnati na suka, kila buƙata ta bata biya ba, da ta biya sai ya ce kuma ba wanda ya fi wannan shugaba imani. Haka nan kuma su ma shugabanni ɓangaren su, duk wani ɗan kanzagi, ɗan shan miya, ɗan taɓa in lasa ya zo ya laɓe wurin su, wai yana son ya raba su da malamai, na sukan malamai, wallahi maƙiyin su ne, ba masoyin su ba ne. Kuma duk sun kai mai abin da bai so sai ya dawo yana haɗe, ina malamai, kuna gani ai kaza, kaji a zo a mai yaƙi ga duniya ta. To don haka gaskiya a ɓangaren shugabanni, ɓangaren malamai, babu wanda za a ganin malaihi ko a tozarta shi ko a bashi matsayi ne. Malamai sun yi kowa ɗaukan nauyi, mas'uliya. In an samu ja'in ja tsakanin su shugabanni, su malaman su an ka azama su yi hankuri, su ja hankalin kowa bisa ga ainihin hikima har a samu natsuwa. Domin walaysa jahil shay'in misli ma alima, wanda adda ilimi bai zama ɗaya da wanda bai san shi ba. Su kuma shugabanni kullum akwai abin da ake da su. Shi dai mulki shi kashe hitina ne.
Duniyar kanta hitina ce, al'ummar da kaka mulki hitina ce, zuciyarka kuma hitina ce. To sai ka yi yaƙi da su. Duk lokacin da wani abu ya zaburo ma har kai wani abun da daga baya ka gane ba daidai ba ne, ba laihi ba ne ka kirawo inda ka wa laihi a sirce ma ka ce, "Don Allah, wannan abu da na yi kuskure ne, a yahe mashi." Su kuma wajibi ne su yahe, in ma ba su yahe ba, Allah ya yahe. Wannan shi a wajibi. Malami in yayi kuskure, shi wajibi ne ma ya to ga hili ya ce, "Jama'a, bayanin da na yi ɗazu ko jiya ko shekaran jiya ko bara, yanzu na gano hujjojin da ba haka suke ba, ga gaskiya, ga gaskiya, ga gaskiya," ya bayyana ta kowa ya sani. Yadda ya kuskure bayyane, ya zo ya gyara bayani. Don da Allah madaukakin sarki ya ce, "Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu an-nas bil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun," sace illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Wanda suka ɓoye abin da Allah ya saukar na hujjoji da shari'a bayan mun yi umarni a bayyana su ga mutane, Allah ya ce wa'annan malamai ne Allah ya la'anta, mala'iku sun la'ance su, mutane sun la'ance su, duk halitta Allah ta la'ance su. Babu wanda bai cikin wannan la'anta illa ladina tabu, sai wanda suka tuba, wa aslahu, sun ka gyara ɓannar da sun kayo, wa bayyanu, sun ka bayyana abin da sun ka ɓoye, ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah ya ce ina karɓar tubar su, kuma ni ne mai karɓar tuba, ni ne mai jinƙai. Kenan in shi malami yayi kuskure, yayi ba da fatawa ba daidai ba, to sai ya sake da cikin jama'a ya faɗa musu abin da daidai. Dun ya gyara shi kadai, to sun tare na ɓanna sun tahi, har yanzu nubin suna bisa kai ne. An fahimta ko? Da haka wannan wato takaitaccen bayani dai na ƙarshen naɗiya ko ɗauraya ta wannan muhalara, abu uku ne. Na farko, da wanda Allah ya ba shugabanci, mulki, ko wani irin matsayi Allah ya ba shi, da wanda Allah ya ba ilimi, su sani su ne turakun da Allah ya kafa ƙasa bisa gare su, su ne ya kafa daula bisa gare su. Kuma su sani abu guda ne, asali ilimin ga da mulkin ga tare suke. Annabawa da halifofin Allah bisa bayan ƙasa su ne an malamai, su an masu mulki. Daga baya ne aka ce ga wanga shugaba ne, wanga malami. Kuma don haka dole sai sun haɗu za su iya gina al'umma. In sun rabu, to al'amari ya lalace. Wani malami na cewa, "Bil ilmi wal mali yabni nasu mulkahum, lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlali." Sai an samu ilimi, an samu dukiya, za a haɗa ƙarhi a kafa daula, a samu mulki. Ba a taɓa kafa mulki ko daula ba da jahilci ko talauci. Kun ga shi ma, ita ma dukiyar cikin ilimi an ka samo ta. Don ilimi ya faɗi yadda za a sarrafa abu guda ya koma uku, uku su koma huɗu, har a yaɗa abu ta hanyar kiwo, noma, kasuwanci, sana'a, ma'adinai, sauran sana'o'in hannu. Duk ilimi ne. Sannan mulkin ga ba ka iya yi ne sai da ilimi. Da haka ta wannan ne sai ya zama wajibi ne kada mu yadda wato da masu ilimin mu da masu mulkin mu, shedannun mutane tsakanin su don biɗar buƙata ko shan miya. Kada kai malami ka yadda da zugan masu zuga don ta musu zahi, ka yi abubuwan sun ka sa a sunna wanda gobe in ta musu daɗi kaza su ɓaci wallahi. Kai kuma mai mulki, kakkai da zuga shedannu, yan shan miya, yan kanzagi, yan ba na iya don ta musu daɗi, gobe in kuka saba ga abin da kaka yi musu, jibi da kai ne za su zo su ɓace ka. Na taɓa ji wani malamin da ya ce duk wani wanda adda mata guda ba adali ba ne, bai iya mulki ba, in kansila ne bai cancanta ba, in gwamna ne bai cancanta ba, in ciyaman ne bai cancanta ba, in shugaban ƙasa ne bai cancanta ba, ka ya samu mukami. In kuma da samu mukami, to kuma ba mai ikon magana su ahlul abin amri.
Ya yi shiru.
Don haka Allah shaida mu, Allah ya taimake mu, Allah ba mu nasara. Wannan isarwa mun yi ta ne saboda Allah da neman yadda Allah bisa ga sunnan manzo Allah. Muna fatan ta kai kunnuwa ga duk wanda ya kamata ta kai gare shi, kuma Allah ya ba mu iko aikata da mu da su. Allah sa ta zan sanadiyar tsira gare mu. A madadin mu'assasa ta Sheikh Muhammadu Sodangi da dukkan membobin mu gaba ɗaya, muna isa da wannan sako zuwa ga al'ummar musulmi, da wata Allah ya sa abin wani mu duka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a cikin musulunci, Abubakar Muhammadu Sodangi Gusau, wato wanda ke shine Director General na wannan mu'assasa ta Sheikh Muhammadu Sodangi Al-Gusau, abin Gusau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.